Akwai gaskiya da riƙon amana. Kowa san tafiyar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya san mutum ne tsayayye, mutum ne mai gaskiya, mutum ne kuma mai riƙon amana. Sauran jagorori waɗanda aka kira a matsayin jagorori a siyasar jihar Zamfara, ka sani na sani, ko gidansu kake, in ka fi kowa zama prof a wannan jiha tamu, ba ka iya kawo mutum ɗaya ko mutum biyu wanda za a ce yau gashi wani jagora wai ya ɗauke shi ya samar mashi wani aiki domin ya zama mai dogaro da kanshi. Wanda mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ko yaushe iya kakkare shi a matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ka yi ƙoƙari ka nemi sana'a, biiznillahi ta'ala shirye yake taimaka maka, ko ya san ka ko bai san ka ba.
Akwai uban ɗan majalisa an kashe daji, akwai uwan ɗan majalisu an ɗauka, akwai sarakuna an kashe. Iya sani aikin nan da Marafa yake matalakawa shi muka son su muna, ba su ba mu shinkafa da kuɗi ba ko wake ko gero ba shi muka so ba. Halin da mun ka zo mun ka shiga cikin yanzu, to duk wanda bai taimaka ma mutane domin a samu zaman lahiya, tsakanina da Allah, Allah ka isa muna ci. Tabbatar da wannan manuhohi namu. Ubangiji Allah shi ƙara kawo mana zaman lafiya. Allah, jagororin tafiyar Sanata Marafa inda duk suke, Allah ka taimake su. Shi kan shi jagoran, ƙoƙarin da suka yi na su ga ya kai, Ubangiji Allah ka sa ya kai. Allah ka mallaka mashi jihar Zamfara a matsayin gwamna. Allah kuma ya sa sanadiyar zaman shi a gwamna ya ƙara kawo zaman lahiya da walwala a wannan jiha tamu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mun fito daga wurare daban-daban, bai kamata in ɗauki lokaci ba tunda maraba da baƙi aka ci. Amma dai ina so in faɗi albishir guda wanda yana da tabbaci insha Allah wannan saƙon zai kai inda muke so ya kai. A wata rana muna zaune a jihar Kogi, akwai wani ciyaman na ƙaramar hukuma, ana ce ma hukumar Okehi Local Government. Tambayar da ya fara muna, mun haɗu da shi a wani zama, mun san Sanata Kabiru Garba Marafa? Muka ce mun san shi, mun hito ma yanki guda. Ya ce mu gaya mashi yana aiko mu zuwa gare shi, Allah ya mashi albarka, kuma Allah ya cika mashi burin shi na duniya da lahira.
Honorable Nazir Ɗan Madamin Ruwan Ɓore, wanda zai mana jawabi cikakke akan dalilin wannan taro, saboda shi ne wanda ya asasa wannan taro don a gabatar da shi ga al'ummar wannan yanki na Gusau ta biyu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugabannin wannan foundation na Ɗan Madami Foundation in support of Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, CON, OFR, incoming governor of Zamfara State 2027, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Comrade Naziru Ismail, ɗan Madamin Ruwan Ɓore, ɗan takarar ɗan majalisa na Gusau ta biyu 2027, insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama domin in isar da wani muhimmin saƙo ga al'ummar jihar Zamfara, ga al'ummar Gusau Local Government, ga kuma al'ummar Gusau ta biyu in Allah ya yarda. Kamar yadda aka umarce ni na cewa in gai dalili ko kuma makasudin da yasa muka yi wannan kira na wasu muhimman mutane waɗanda jagorori ne a yankin su, jagorori ne a inda suka zama, kuma jagorori ne masu amana, masu kuma alkawari, wanda muka ga duk lokacin da zaka kirkira tafiya, idan dai har kana yi ne domin ci gaban al'umma, to ya zama dole ka yi tsaye tsayin daka ka zaɓo nagartattun mutane daga kowane yanki waɗanda su ne wakilai da suka fito daga wannan yanki, domin duk wani abu da ya shafi siyasa ko kuma shugaban ci gaban wannan yanki, za ka samu su dai ne tsaye tsayin daka domin ganin an tabbatar da adalci da kuma tabbatar da an yi abun da ya kamata a wannan gari da suke ko kuma a wannan gunduma. A hakan idan muka lura, mun gayyato wakilcin waɗannan mutane wayanda girmansu da kuma ƙimarsu da darajarsu musamman ga al'ummarsu yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka kira su domin su zo mu haɗu mu kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin Mun tabbatar da nasarar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, domin ina da tabbaci da yaƙinin cewa nasarar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ba wai nasarar yankin Gusau ta biyu bace, ba nasarar yankin Gusau Local Government bace, ba nasarar yankin Zamfara State bace, nasara ce ta Najeriya at large. Domin duk wanda ya san shi ya san irin ƙoƙari da kuma jajircewa wanda ya kai akan al'ummar shi, ba wai akan ƙashin kanshi ba. Dalilin da yasa wannan tafiya ta Ɗan Marami Foundation ta yi tsaye tsayin daka domin ta jefa kafanta inda mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya sa kafan shi, saboda wasu abubuwa da muka gani gare shi tun lokacin da muna yara har zuwa yau ya samu damammaki. Kuma muna da tabbaci da yaƙinin mu da ƙauye, kuma mu da ƙauyawa, wanda duk inda muka tsinci kanmu ba za a canza mu tuwo suna ba, muna ansa sunan mu na ƙauyawa, amma mun san irin rawa da gudunmuwar da ya ba al'ummar mu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa muka bi shi, muka tabbatar da cewa biiznillahi ta'ala duk inda ya tafi shirye muke da mu bi shi, domin mu al'ummar karkara mun san amfanin shi ga 'yan uwanmu ga kuma gare mu baki ɗaya. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa har na shawar in zo in ƙara jaddada mubaya'a ta ga tafiyar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, wasu dalilai ne waɗanda duk mai hankali, mai tunane, mai kuma yin siyasa ba don ƙashin kanshi ba, wanda yana siyasa ne don al'umma, ina da tabbaci da yaƙinin cewa idan ya zauna ya yi natsu, ya yi amfani da ilimi da kuma hankali, to lokaci ne wanda ya kamata a ce kowace irin jam'iyya kake a jihar Zamfara, ka aje maganar jam'iyya, ka aje maganar ra'ayi, ka zo ka yi cancanta, domin mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya cancanta ya jagoranci wannan jiha tamu ta Zamfara, ko don ceto mu sauran gwamnatocin da suka wuce suka mana kuma suka ƙoƙarin ƙara dawo mana da shi babu dare babu rana, wanda suna amfani da kuɗinsu, suna amfani da sai 'yan uwanmu matasa, suna amfani da bamu tiyoyin dawa da tiyoyin masara domin su ga cewa sun ƙara dawo da mu, suna ci gaba da mana wannan mulki na mallaka, wanda bi iznillahi ta'ala a wannan season, a wannan karo kuma mutanen Zamfara ba za su bi wannan tafiya ba, domin sun san tafiya ce wadda babu adalci a cikinta ko ƙwara ɗaya. Wanda daga cikin dalilukan da ya sa muka ga cewa mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya kamata mu jaddada mubaya'a mu gare shi, saboda wasu qualities da yake da su wanda kakaf a tarihin jihar Zamfara, a siyasar jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasa wanda yake da kalar wayannan qualities ɗin. Kaɗan daga cikin waɗannan qualities ɗin zan lissafa shine akwai gaskiya da riƙon amana. Kowa san tafiyar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya san mutum ne tsayayye, mutum ne mai gaskiya, mutum ne kuma mai riƙon amana, wanda mutum ne tsayayye, idan ya ce maka zai yi, zai yi, idan ya ce maka ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wanda dalilin gaskiyar shi da riƙon amana yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa har Allah ya kaddare shi ya kuma nuna ma mutanen jihar Zamfara wata aya wadda ta sauka a zaɓen da ya gabata a 2019, wanda duk wanda ya san abin da ya duk wanda ya san ko kuma ya bibiya abin da ya faru a wannan lokaci ya san cewa gaskiya ce da amana ta kai shi ga matakin nasara, har Allah ya ba shi nasara, ya juyar da wata gwamnati wadda da gwamnatin na Allah ya bin mana ita, to ya bin mana ita a matsayin ya jaraba mu, a matsayin mu shiga wani hali wanda da zuwa mu san inda muke ba. Wannan a gaskiya da riƙon amana ta mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa tana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara amfani da ita a 2023, wanda duk wanda ya san dalilin da ya sama har Allah ya jarabe shi wata jarabawa, mun sani cewa ba komi ne ya kai shi ga wannan mataki ba illa gaskiyar da ya riƙe da kuma riƙon amana, wanda a yanzu 'yan manuniya ta nuna mun san masu gaskiya, mun san masu amana a siyasar mu ta jihar Zamfara. Dalili na biyu kuma, duk wanda ya san mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya san mutum ne wanda a fanni daban-daban, a lokacin da yana da dama da kuma lokacin da bai da dama, muna gani muna ji irin rawar da yaka takawa domin ceto mu daga irin halin da muke ciki, domin taimaka mana da irin halin da muke ciki. Wanda idan muka je a fannin lafiya, kowa ya sani a tarihin jihar Zamfara babu wani ɗan siyasa guda wanda yake da target ko kuma wanda yake da plan ko agenda ya taimaka ma musamman irin mu masu ƙaramin ƙarfi, Irin mu da muka fito daga ƙauye da karkara domin tabbatar da mun samu lafiya a fannin asibiti irin mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda abun a yaba ne, kowa ya bibiyar irin program ɗin da yake yi, wanda har yanzu yana existing, duk da yake bai da wata madafun iko tun daga sama har ƙasa. Amma mun sani idan ka je a FMC, shi kaɗai ne ɗan siyasa guda tilo wanda yake yana da insurance wanda yake taimaka ma 'yan uwanmu masu ƙaramin ƙarfi domin a taimake su a lafiyarsu, wanda babu wani ɗan siyasa wanda yake da irin wata ajanda ko plan wurin ganin ya taimaki bayan Allah su je su nemi lafiyarsu, wanda wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne. Mu muna jin daɗi kuma muna yi mashi godiya, kuma muna mashi fatan Ubangiji Allah ka bashi dama da iko domin ya ci gaba da taimaka ma wayannan bayan Allah. Kana ajanda ta uku, idan ka zo a harkar ilimi a kakaf jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasa wanda ya isa ya ɗaga hannu a harkar ilimi na ɗiyan talakawa irin mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda tun a lokacin da yana kan sanatan shi har zuwa yanzu, ba a wata ɗaya, wata biyu baka je ya ɗauki wani from nowhere, ya ɗauke shi ya kai shi makarantar da ko president idan zai kai ɗan shi makaranta a can ne ya kai su makaranta, wanda wannan ba ƙaramin abu alfahari ba ne. Wanda ina da tabbaci da yaƙina a fannin ilimi ma, a wannan wata na Janairu da muke ciki, akwai 'yan uwanmu matasa wanda mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya ɗauke su zuwa Ingila, wasu zuwa London domin su ci gaba da karatunsu, wanda wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne. Idan kuma muka zo a harkar da ta shafi youth empowerment, mun sani, ka sani, na sani, kowa ma ya sani, idan ana maganar samun ma matasa aikin yi, ba wai gidan wane ba ko ɗan ɗan wane ba, ba wai ɗan gidan wancan ko ɗan gidan alhaji wane ba, a tarihin jihar Zamfara babu wani ɗan siyasa guda tilo wanda ya kai ɗaga hannu ya ce ya yi irin abin da mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi. Wanda a matasanmu akwai wanda ni na sani, wallahi lokacin da mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya kira shi ya ba shi offer ya je ya karɓa Abuja, wallahi ko kuɗin motar da zai je Abuja babu, sai da 'yan uwan shi da kuma abokai suka mai karo karo suka bashi ya je. Wanda yanzu halin da ake ciki, ba wai shi kan shi ba, a gidansu ma, a familin su ma, a ƙauyensu, a unguwarsu, ya zama jigo, ya kuma zama jagora. Wanda idan muka lura, bambancin mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa da sauran 'yan siyasar jihar Zamfara a wannan gaba shine, shi ko yaushe ƙoƙarin da yake yi, ya za a iya gwada maka yadda za ka kama kifi, ba wai ya kamo kifi ya ba ka je ka gasawa. Wanda sauran jagorori waɗanda aka kira a matsayin jagorori a siyasar jihar Zamfara, ka sani, na sani, ko gidansu kake, in ka fi kowa zama prof a wannan jiha tamu, ba ka iya kawo mutum ɗaya ko mutum biyu wanda za a ce yau gashi wani jagora wai ya ɗauke shi ya samun mashi wani aiki domin ya zama mai dogaro da kanshi. Wanda mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, ko yaushe iyakar da shi a matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ka yi ƙoƙari ka nemi sana'a, biiznillahi ta'ala shirye yake taimaka maka, ko ya san ka ko bai san ka ba, ko bai san da ka fito ba. Wanda a halin da ake ciki yanzu, ina da tabbaci da yaƙini, wallahi akwai mutanen da mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya gina a manyan ma'aikatu a faɗin Najeriya, wanda wasu bai ma san su ba kuma bai da buƙatar ya san su, domin yayi ne dan Allah, ba wai dan a yaba ko dan a ci wani abu ba. Wanda wannan ya ɗaya daga cikin dalilin da ya samu a matsayin mu na matasa waɗanda muka fito daga ƙauye, haihen ƙauye, tashin ƙauye, karatun ƙauye, cin abincin ƙauye, kuma har gobe muna alfahari da cewa mu ƙauyawa ne, muka ga cewa irin wannan jagora shine jagoran da ya kamata mu bi a siyasance, ba wai jagoran da zai ɗauki tiya biyu ko tiya uku ta masara ya bamu a matsayin ya sallame mu ko kuma shine constituency project nashi ba. Sai mataki na mata, wanda kowa ya sani mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, idan ana magana akan mata ko kuma akan yan uwanmu matasa masu ƙananan sana'u, kowa ya sani a wannan fanni mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa sai dai a yi koyi da shi a wannan layin, ba wai ya yi koyi da kai ba. Wannan idan ban mance ba, a shekarun baya da suka wuce an taɓa yi mashi wani suna wanda ya kafa wani tarihi a Najeriya, wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara da bakin shi ya kira shi kuma ya mashi kirari da cewa wannan mabuɗin alkhairi ne mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ba komai yasa ya kira shi da wannan suna na mabuɗin alkhairi ba, Saboda irin alkhairin da yaka shuka ma 'yan uwanmu matasa da kuma iyayenmu mata a wannan tafiya. Sai kuma a harkar da ta addabe ni, ta addabe ka, ta addabe su, wanda kowa ya sani a faɗin jihar Zamfara babu wata matsala yanzu wadda taka ci mana tuwo a ƙwarya irin wadda ta shafi matsalar tsaro, wanda mun sani a lokacin da mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa yana sanata, ya yi voice out, ba wai a matakin jihar Zamfara ba, ba wai a matakin Zamfara Central ba, ba wai a matakin Zamfara State ba, ba wai a matakin arewa maso gabas ba, a matakin Najeriya gaba ɗaya. A nan mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi voice out da kuma kururuwa da kira domin a taimaki mutane, a taimaki al'umma da wannan hali da muke ciki, wanda ina da tabbaci da yaƙinin cewa a yau, gobe ko jibi, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kaddari cewa mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa shine gwamnan mu na jihar Zamfara, wallahi ba zan muku rantsuwa akan ƙarya ba, ina da tabbaci da yaƙinin cewa matsalar tsaro ta jihar Zamfara sai ta zama tarihi, domin kowa ya sani mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne tsayayye, mutum ne wanda har gobe har jibi yanayin yadda yaka siyasa shi ta bambanta da sauran 'yan siyasan mu na jihar Zamfara ko kuma in ce maka Najeriya gaba ɗaya. Wanda babban abun da muka alfahari da shi a tafiyar mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, babba ko yaro, mai babban riga ko mai ƙaramar riga, bai da lokacin da zai tsaya ya maka ƙarya. Duk abun da zai maka, idan zai maka, zai tabbatar maka da cewa zai maka, kuma gaban ka ma zai yi. Idan abu ka zo mashi da shi, ya san cewa ba zai yi shi ba, ba zai ce maka ka je gobe ka dawo ba, ko jibi ka dawo, ko gata ka dawo ba. Zai gaya maka gaskiyar cewa ba zai yi ba. Kuma wannan har gobe har jibi babu wani mutum nagartacce a siyasa irin mutumin da bai da lokacin da zai tsayawa yana lela maka ƙarya ko yana maka gobe ka dawo ko jibi ka dawo, kuma alhali shi kan shi yana da masaniya da cewa alƙawarin da ya maka ba zai cika ba. Kar in cika ku da surutu, ina da tabbaci da yakinin cewa daga nan har gobe idan zan ci gaba da lissafa irin alkhairai na mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, wallahi ko na mance, wasu za su ci gaba da tunanin noman. Bai zama dole a ce daga nan har gobe in gama lissafin irin alkhairan da ya shuka ma al'ummar jihar Zamfara ba. Da wannan nake amfani da wannan dama a madadin ita wannan foundation tamu, muna kira ga al'ummar Gusau ta biyu, ga al'ummar Gusau Local Government, ga al'ummar Zamfara Central, ga al'ummar Zamfara State gaba ɗaya, su zo. Lokaci yayi mu aje ra'ayi na jam'iyya, mu aje ra'ayi na ƙashin kanmu, mu zo mu yi siyasa ta neman inci, mu zo mu yi siyasa don mu taimaki 'yan uwanmu, mu zo mu yi siyasa don mu taimaki iyayenmu, mu zo mu yi siyasa don mu taimaki matasanmu, ba wai mu yi siyasa don a sallame mu shi kenan an mance da mu sai wani jiko ba. Da haka yana amfani da wannan dama in ƙara kira gare mu, lokaci yayi wanda ya kamata mu yi tsaye tsayin daka domin tabbatar da nasarar mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa 2027 a matsayin gwamnan mu na jihar Zamfara. Ko da kuwa yau ya kirkiro jam'iyya, insha Allahu wannan forum, wannan foundation ta yi mubaya kuma tana kan jaddada mubaya ta. Babu dare babu rana, za mu shiga lungu da saƙo domin tabbatar da nasarar babanmu kuma jagoranmu kuma jagoran mutanen Zamfara kuma gwamnanmu na Zamfara 2027, insha Allah. Wassalamu alaikum.
Ciki sosai, wanda kusan tun da na shiga hidima Distinguished Garba Marafa ban taɓa farin ciki wanda ya kai irin wannan ba. Saboda tun da na zo ina siyasar Distinguished, kusan ina yin ina rigidi ne, saboda ina bin Gusau Local Government kuma cikin garin Gusau, kuma ina baƙin cikin rashin ganin irin wannan ƙungiya, kasancewa na hito Gusau ta biyu, matasanmu ba su gano irin wannan ƙungiya ba tun a baya. Amma na ji daɗi da yau ga mu cikin wannan hall, mu ne gurguzunmu 'yan Gusau ta biyu ƙauyawa. Kuma alhamdulillahi, ba wai kawai an ya kito ba, a'a, fuskokin da ni gani tsakani da Allah, Na san mutane ne waɗanda sun kai kamala da irin zuciyar Distinguished Sanata Garba Kabiru Marafa. Saboda na san mutane ne waɗanda wayau bai masu, yaudara ba ta masu, kuɗi ba su masu. Suna nan tsaye a aƙida ta neman duniya da lahira. Domin ita siyasa, to in ka shigo ka yi ta don Allah, tana iya amfana ka duniyarka da lahirarka. To duk wanda zai siyasa wannan gidan, kaga ya riƙe yana yi, to yana yin ta ne duniyar shi da lahira. Na san dole in ka yi ta, insha Allah za ka amfana a duniya, kuma amfaninta a lahira, wanda duk an ka taimaka ya zan wani abu cikin da jarinka, to wani yana isko ka lahira. To alhamdulillah, na ji daɗi bisa ga ɗan madami da ni ji ya kai da littafai na Sanata Garba Kabiru Marafa, kuma na gaskiya, kuma wanda ba wani ɗan siyasa zai taho ya ce abubuwan da an faɗi nashi ƙarya ce. Abubuwa ne na gaskiya. A don hakan ga Gusau ta biyu, ina roƙon matasa ku haɗa ƙungiya, kuma sanata suna naku na kanku mai ibi da kanka. Shi ba wai ya zo Zamfara ba ya jefa ma 'yan kuɗi ya wuce a gurin shi. A'a, ya kai ka inda za ka iba da kanka ka ba wani. Don hakan ga in yau kace za ka ibi da, ba ibi da kanka kake ba, to sai ka tai wurin ɗiyan gwamnoni ko ɗiyan masu kuɗi ka ƙara daɓa ɗwai cikin ɗwai. To Marafa ba wannan ya kai ba, yana bin gidan talakawa ne waɗanda ya kamata a tayat. To muna kallo ga suna ana tayarwa. To alhamdulillahi, Marafa ba so ya kai ibi abun shi ya watsa a tafki a banza ba. A'a, yana son community. A ƙarƙashin wannan community, na tabbatar da in Allah ya so ya yarda, Gusau ta biyu za ku ƙara cin gajiya kwalayenku da kun ka yi da inda ba ku yi da kaiwa ba. In Allah ya so ya yarda, to Marafa aikin shi ne kuma zai muku wannan. Zai kai ku ƙasashen waje koyo karatu in Allah ya so, tunda yana nan yana yi, bai ma da kujera. Da kanshi da aljihun shi yake, yana nan yana yi. Waɗanda wasu in sun ka faɗi sai su koma ƙasashe, abin da sun ka ɗauka ma ƙarshen ta ya ƙare, ba a ƙara ganin su. Amma yanzu gashi yana da shekaru wa shekaru bai riƙe da kujera ko guda, amma yana nan yana aikin na alheri na ɗayan talakawa, yana kai suna karatu. To wannan abu ne daga Allah. To na ji daɗin da matasa sun ka gano Marafa shi ne an mai ibi da kanka. To kuma alhamdulillahi, na tabbata yadda ni ganku za ku haɗe gwiwa da kai da ƙafafunku domin ku taimaka ma tahiyar Sanata Garba Kabiru Marafa, ya zan in lokaci ya yi, idan Gusau ta mulmulo nata, sai ku kawo naku a game, ba mai magana. Ƙuri'a ba. Gusau za ta yi nata, na sani, don yanzu Gusau sun riga sun gama wanga karatun da muka yanzu. Sun gano da Kabiru Garba Marafa mutum ne wanda ba abun da Allah bari ne illa yaya za a yi bil adam ya samu walwala. Ku diba tun lokacin da mun ka fara zaɓar shi sanata, tun abun gana ɗan ƙarami ya zama ma kamar sufi, bi ma'ana kamar waliyi. Ya faɗi masa cewa ku taimaki talakawa, kada abun nan ya kai ga hin ƙarfinku. In ba ku taimaka kun ka kashe abun gaba, da ni da kai da kai da kai da kowa sai ya faru gare ka. Me ya zo yanzu? Akwai uban ɗan majalisa an kashe daji, akwai uwan ɗan majalisu an ɗauka, akwai sarakuna an kashe. Kaga duk wanga abun ya kai ba wane ba wane, ya game. Kuma ya haɗu wa magana, ana ce mai mahaukaci, ana ce mai kaza, ana ce mai kaza, amma gashi abubuwan duk sun zo sun zama ga hili, an ɗauki mutane an tai an kai. Tsakanina da Allah ba su da bambanci da kurame. To su iya sani, aikin nan da Marafa yake ma talakawa shi muka son su muna, ba su ba mu shinkafa da kuɗi ba ko wake ko gero, ba shi muka so ba. Halin da mun ka zo mun ka shiga cikin yanzu, to duk wanda bai taimaka ma mutane domin a samu zaman lahiya, tsakanina da Allah, Allah ka isa muna ci.
Allah ka isa mana da wanda yake tsoron yayi magana wai ka a yi target a kashe shi. Shi tun da ya shige ofis gida mai sanyi, kai ya zo ya ce a taimaki talaka, masu kashewa su kashe shi, wato rai ne ya hiram dubbai dubbai. To alhamdulillah, mun gode Marafa, tun lokacin kana sanata ka taho ka ce ka ga barayi da idanunka da bindigogi, a taimaka a raba mutane da su. Kuma ka taho ka ce waɗannan da a shugabannin nan sun san su, kuma sun san za su kashe wutar, kuma sun kakiya, kuma su ne har yanzu. To mun yadda Allah na bada aron lokaci, amma muna fatan Ubangiji Allah ka ƙwace lokacin gare ku ya ba mai gaskiya mai taimaka mu talaka. A Sanata Garba Kabiru Marafa, wallahi wallahi muna yanka ba don kuɗin ka ba, don taimakon da kake son kai ma mutane. Kuma Gusau ta biyu za ta yi ka tsakani da Allah, ba don komi ba, don ceton da an niyyarka na ka taimaki ɗayan talakawa. Duk Gusau ta biyu talakawa ne, kuma za su yi ka don su neman ceto. Kuma in sun ka samu ceton, to ba wanda adadin billa da sai kai, kuma Allah lahira zai biya ka. Kuma ga mu nan tare su ɗiyanmu, kuma za su yi ka. Kuma wannan baiwa da kake don Allah don Annabi, in ka yi don Allah ka tuna da Gusau ta biyu, wallahi akwai masu kwalayen digirowa, akwai masu son ƙara zuwa gaba, akwai masu neman aiki. Kuma wallahi na san yaran nan in sun ka samu aikin, wallahi za su yi mu kuma za su taimake mu. Sana'o'i suka yi. Yanzu kamar wanga da ya tashi ɗan takarar ga wanda yake so ya yi takarar Gusau ta biyu, ni gida na shaidu ne, wallahi ba ƙazahi, ya ɗinko suturu, ya tara marayu, wallahi ya ba su da kuɗi ne. Marayu ya ɗonka suturu da sallah ya ba su, ya tafi da 'yan kuɗaɗe ya ba su. To kaga wannan ɗabi'a ce ta wanda ya kamata a taimaka ma, kuma muna da irinsu da yawa. Akwai malaman makaranta, yanzu haka ni nan akwai 'yan midiya, yara na 'yan makaranta masu digiri, wallahi ganin suna tare da ni. Dama ba waɗanda ake biɗa a ga an ƙwace sai mutanen Kabiru Garba Marafa. To kuma alhamdulillah an dace da kahohu, wallahi ba su tahiya inda Gusau ta biyu ce. Duk ɗan Gusau ta biyu, ban san wani mutum ne wanda an kai Marafa da shi ba, wanda kuma mutumin mutane ne tsakani da Allah, an ka zo an karibace shi yadda suna nan, muna nan tare da su. Kuma ba mu taɓa, yanzu haka taron gada an ka zo an kai, wallahi akwai wasu bai yi minti 10 da kiran su ba, sun ka aje abin da suka zo taron ka. To don hakan ga na san akwai su Magami, akwai su Wanke, akwai su Rijiya, akwai su Wonaka, akwai su Ruwan Ɓore. Don hakan ga in Allah ya so ya yarda, Mada, Wonaka, Magami, Rijiya, Wanke, ma'ana dai Gusau ta biyu za su yi tahiyar Garba Marafa tsakaninsu da Allah, kuma za su tattali matasansu domin a yi wannan tafiya. Kuma mun gode ma Allah da Allah ya haɗa mu shugabanni a nan cikin garin Gusau, tun daga shugaban ƙoli ta sama, cewa da Alhaji Garba Mai Katako, Sirajo Mai Katako. Wannan mutum ya kai mutum, ya kai adili, don ya riƙe mutuncin gidan tahiyar Kabiru Garba Marafa, kuma ba a yaudare ba. To muna nan tare da kai Gusau ta biyu, mu ma ba za a yaudare ba in Allah ya so ya yarda. Sannan yanzu kuma Allah ya ɗauko wani matashi Goron Marafa, muna ganin wanda yake gwagwarmaya, ya runce ido, ba abin da yake illa yaya za a yi Marafa ya kai. To insha Allah muna mai tabbatar maka Marafa muka yi ɗin nan, to Gusau ta biyu ta ɗauke ta, za mu yi Marafa muka yi. Kakka sa wani tunani ko wani abu wanda zai samu ba Kabiru Garba ba, insha Allah shi za mu yi, kuma sai an kai ƙarshen shi da mu da izinin Allah. Don haka a Sanata Garba Kabiru Marafa ba mutum bane wanda zaka tallatai. Yan adawa ma sun tallace shi ga duniya, kowa ya ji lokacin Yarima shine za a cewa wanda ya fara riƙa harkar siyasa ta Zamfara. Kowa ya ji ya yabi Kabiru Marafa, ya ce ba ɗayan siyasa na gaskiya kamar Kabiru Marafa, saboda in yana yi yana yi, in bai yi bai yi. Wannan wallahi live Yarima ya faɗi wannan magana. Sannan Shehi ya taɓa cewa Marafa ba mutumin banza ba ne, Marafa mutum ne mai aƙida ta gaskiya. To tunda waɗanga suna iya cewa mai gaskiya ne, shin mu matasa me muka jira da ba mu liƙe gaskiya? Mu watsar da ƙarya don Allah, mu riƙe gaskiya, insha Allah za mu samu ceto zuwa gaba da izinin Allah. Da fatan wannan ƙungiya tamu, na san wakilai ne kun ka ɗauko, to a tai a ci gaba da mobilizing matasa. Wallahi sun saki, sun gano wane ne Kabiru Garba Marafa. Kowa ya yarda a ɗauki mutum guda garin su ya zan wani abu, in shi abba ya ba a ɓatai, ba sai Kabiru ya ta yaya ba. In ya ɗauko mutum guda ya kai shi inda zai iba da kai ne, To in bai baku ba, to shi za ku ɓaci. To Marafa shirye yake da wanda duk kun ka kawo, tsakani da Allah zai taimake shi, kuma in Allah ya so zai yi nasara. Don hakan ga muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk waɗanda abubuwa da muka yi Gusau ta biyu, in Allah ya so ya yarda, nan ba da lokaci kaɗan ba za mu kira taro, tsakani da Allah sai ɗakin ga ya kasa ɗaukan mu. Kuma duk 'yan Gusau ta biyu za mu zo mu zanna mu ba da cikakken mubaya'a mu ga tahiyar Sanata Garba Kabiru Marafa, kuma mu nuna mai muna nan tare da shi, kuma muna neman nasarar shi, kuma muna neman nasarar ɗiyanmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu ta marmaso bisa kai ne. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ka sa ya kai ƙarshen wannan matsala da muke ciki ta rashin zama lafiya. Allah ka biya mu, Allah ka taimake mu, Allah ka hana mu jin kunya. Waɗanda suka ganin ba mu isa ba, Allah ka sa kai ne za ka samu isa. Alhamdulillah.